Qur'ani ya ce na Allah ne alhali ba na Allah ba ne ba, me zai faru? Abin da zai faru shine Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ba zai ƙyale shi ba. Ba za ka taɓa yi ma Allah ta'ala ƙarya ba Allah ya ƙyale ka. Ina, bai taɓa yiwa. Abu ne wanda yake ghairu mumkin. Bai taɓa yiwa kai ma Allah ƙarya kuma Allah ya ƙyale ka. Wannan ƙa'ida ne Allah ya dora maka shi wannan. Shi yasa kuka ji manzon Allah da ya tashi sai ya ce in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'a. Idan hanni na kirkiri Qur'anin, to ku ba za ku iya mallaka mun komai a wajen Allah ba. Me yasa? Saboda kirkirar Qur'ani ko kirkirar ƙarya ka danganta ta zuwa ga Allah bala'i ne mai girman gaske. Bala'i ne mai girman gaske. Har wani malami mai littafin at-tafsirul Qur'ani lil Qur'an, sunan tafsirin nashi kenan, at-tafsirul Qur'ani lil Qur'an, da ya zo yana magana akan wannan ayar sai yake cewa al-iftira'u ala Allah ashna'u min as-sihr. Yace kaga kirkira ƙarya ka danganta ta zuwa ga Allah, to bala'in ta yafi bala'in shirka. Yace ma anna kilahuma kufr, tare da cewa dukkanin su kafirci ne, sihiri kafirci ne, kirkirar ƙarya ka danganta zuwa ga Allah shi ma kafirci ne. Yace to amma aliftira din, kirkirar ƙarya, duk duniya ba abin da ya kai shi zama bala'i. Haka malamin ya faɗa a tafsirin nasa, yace ba abin da ya kai wannan bala'i. To saboda bala'in kirkirar ƙarya ka danganta ta zuwa ga Allah shi bala'i ne, shi yasa manzon Allah shi da kanshi yace in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'a. Idan har da gaske ni na kirkira alqur'anin, to ba za ku iya mallaka mun komai a wajen Allah ba, ba ku iya. Ma'ana shi manzon Allah ya san me zai faru, ya san me zai faru in ya kuskure ma Allah ƙarya. Shi yasa a suratu Hud, shige irin wannan ayar, ai akwai irin wannan aya a suratu Hud da Allah ya ce am yaquluna tara qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Haka wato ani a cikin suratul Qalam Allah ko suratul Haqa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce walau taqawwala alaina, kaga da a ce yau ya kirkiri wata magana shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya kirkiri wata magana ya danganta ta akan mu ta ƙarya ya kirkira, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce yau ya samu wasu sashen zantutuka ya kirkira ya danganta su zuwa gare mu, Allah ce la akhadna minhu bil yamin, wallahi da sai mun kama shi da daman mu, damƙa za mu mishi. Ka ji fa Allah ya ce za mu kama shi bil yamin, da daman mu za mu damƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me laifin shi? Shine inda ya kirkira ƙarya, inda shi ya kirkiri wani abu a Qur'ani. Ba su yanzu ai sun ce am yaquluna iftara, sun ce manzon Allah iftarahu, shi ya kirkiri Qur'ani. To shi Allah cewa ba ma Qur'anin ba, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, wasu sashen zantuttuka ma manzo Allah ya kirkira ya hada cikin Qur'ani shine ma kadai da zai yi. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, wallahi da sai mun damke shi da daman mu. Allah zai mai damka. Ka san ko damka Allah tana da abin tana da ko sauƙi? Tana da sauƙi, domin Allah da kanshi ya faɗa a suratu inna akhadahu alimun shadid. Wato rukon Allah ruko ne alimun mai radadi, abin wato ruko ne wanda yake mai radadi, shadidun sannan mai tsanani. To shine Allah ta'ala yake cewa la akhadna minhu bil yamin, da mun damki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da daman mu, thumma laqata'na minhu allati, sa'annan da sai mun yanke mai jijiyar shi talaka, jijiyar shi talaka da sai mun yanke ta, inji Allah. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. A lokacin da muke manzan Allah wannan azabar, ba wanda cikin ku ya isa ya zo ya kare shi, ba wanda ya isa ya kare shi. Kaga wannan ayat tana fassara maka abin wannan ayat da muke akan ta, qul in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'a. Idan hanni na kirkiri Qur'anin kamar yadda suke faɗa, to fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba za ku iya mallaka mun komai a wajen Allah ba. Ba ku iya mallaka mun komai a wajen Allah inda ma har da gaske ni na kirkiri Qur'anin kamar yadda kuke faɗa. Kenan me wannan yake nuna wa? Wannan yana nuna cewa ya ku bayin Allah, kirkirar ƙarya ka danganta zuwa ga Allah ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Sannan yana nuna maka cewa Alqur'ani gaskiya ne. Dan inda Qur'ani kirkira ce, to da ka ji bala'in da zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kirkiri wasu sashen zantuttuka ya wato anin kirkira ya danganta zuwa ga Allah ya ce Allah ne. Manzon Allah kenan. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mai haka, ina gani in zo in kirkira ƙarya in danganta ta zuwa ga Allah? Ashe bala'in yafi. A wata ayar Allah ya nuna cewa kai da fa manzon Allah ya haka, to da sai ya haɗu da wani bala'i inda ya kirkiri wani abin nan ƙarya ya haɗa ya danganta zuwa ga Allah. Misali, a cikin suratul Isra Allah ta'ala ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Allah ce wallahi walaula an thabbatna, kai annabi Muhammad, ba dan mun tabbatar da kai ba, muka tsayar da kai akan gaskiya kyam, muka tabbatar da kai akan gaskiya ba. Allah ya ce laqad kitta, ka kusa sora kiras, tarkanu ilayhim, kaɗan karkata zuwa gare su, shay'an qalila, na wani abu dan kaɗan, ka ji dan kaɗan, dan abin da su Yahuda suka nema, kamar irin abin da suka nema na cewa to mu dai mun yadda yanzu dai da Allah mu Ka daina aibanta allolinmu ko ka daina kaza. Cikin abubuwan da suka nema, Allah ya ce ba dan mun tabbatar da manzon Allah akan daidai ba, mun tabbatar da shi ba akan Qur'ani, to da sora kiris ka kusa ka dan karkata zuwa gare su na dan wani abu dan kadan. Allah ya ce idan inda ko ka kuskura ka karkata gare su da dan wani abu dan kadan, ka ji fa Allah ya ce mai shay'an kuma qalila, dan wani abu dan kadan. To Allah ya ce da ka dan karkata zuwa gare su da wani abu na kadan, Allah ya ce la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, da sai mun ɗanɗana maka ninki biyu na bala'i na rayuwa da kuma ninki biyu na bala'i na wato ainihin mutuwa. Thumma la tajid laka alaina wakila, sannan ba za ka samu wani majibici ba ko wani abin dogaro wanda wato ainihin zai hana mu azabtar da kai. Annabi fa ake gaya ma wannan. To ina gani mutum ya kwararo zance kenan. Shi yasa malaman sai suka ce misali akan ce ifadatul qawm. Ifadatul qawm shine idan mutane ya zama to suna malaluwa yanda ƙasar ruwa na kwararowa, to sai abu shine ake cewa ifadatul qawm. Ma'ana duk dai abin da ake yin shi ba kakkautawa shine ake cewa ifada. To shine Allah ya ce huwa a'lam, Allah shine mafi sani bima tufiduna fihi, da abin da kuke kwararowa akan shi, ma'ana na zantuttuka masu yawan gaske game da Alqur'ani. Qur'ani suna manganu da yawa akan shi, su ce sihiri ne, ko ba haka ba? Su ce bokanci ne, ko ba haka ba? Bayan sun ce bokanci ne, su ce tsafi ne, su ce waye, abubuwa kala kala kala, ba abin da ba su cewa. Su kirkiri ƙarerayi daban-daban kuma su danganta me? Su danganta zuwa ga Qur'ani. Shine ma'anar huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah shine mafi sanin abin da kuke kwararowa a cikin shi na zantuttuka na banza game da Alqur'anin. Wasu ƙaryata Qur'anin, wasu kuma su ce bokanci ne, wasu su ce wato ainihin sihiri ne, ko ba haka ba? Wanda a wannan ne ake kawo wata kissa ma da ake cewa wato Sayyidina Abubakar yana daga cikin abin da ya sa ya musulunta shine ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alkur'ani. Daga nesa ya ji manzon Allah yana karatun Qur'ani, shi ko manzon Allah cikin sallah yake. Wannan kamar yadda ake kawo a cikin kissa din cewa manzon Allah sallallahu yana karatun Alkur'ani a sallah, bai sa Abubakar na jin shi ba. Kawai yana jin yana ta wannan karatu, yana karatu, ya ce kai da Allah ji wannan Qur'ani, kai daga jin wannan ai ka san waƙa ce. Saboda in yanda ake karatu in mutum bai sani ba, in yaji yanda ake karya Qur'ani sai ya ɗauka waƙa ce. Ya ce kai wannan waƙa ce. To Annabi a lokacin yana karanta Suratul Qalami ne. Kawai sai ya kawo inda Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Qur'ani ba magana mawaki bace ba, kadan ne kadai ke imani. Ha ka jo shi ta a zuciyar shi magana, ya ce da Allah wannan waƙa ce, in ba waƙa ba ya zo da waƙa wai zai ce mana wani ba shi musulunci, wannan ai waƙa ce. To kuma sai ga Annabi ya karanta aya wa ma huwa bi qawli sha'ir, Qur'ani ba magana mawaki bace ba, kadan ne kadai ke abin, kadan ne ƙwarai da gaske suke imani. Sai ce kai, sai ce kai yanzu ci a zuciyata ne magana, amma juya ya je min raddi. Kai wannan boka ne ashe wannan abin in ba boka ba waye magana ma bata yi to bakin ka ba kuma har zai ji. Wannan ai bokanci ne, wannan bokanci ne kawai. Kaji na yi magana a zuciya, kaji har ya bana yi min raddi akan ta. Sai Annabi ya ce wala bi qawli kahin, ayar gaba ya karanta ta, wala bi qawli kahin, Qur'ani ba magana boka bace ba. Sai shi abin nan wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun, kadan ne ke yin tintintini. Kai yana faɗa haka sai ya ce to ba magana boka bace, to menene kuma? Ji wannan abin, to in ba magana boka bace to me? Sai Annabi ya karanta ayar gaba, tanzilun min rabbil alamin, shi wa Qur'anin nan saukakke ne daga ubangijin talikai. To aka ce tun daga wannan ayar ita ce ta fara sanya musulunci, ko wani ayoyin ta sanya musulunci yayi taushi a cikin zuciyar shi, zuciyar shi ta yi taushi wajen an san musulunci, saboda yanayin yadda ya rinka jin wato ani Alqur'ani din. Ka dai ga wayannan ayoyi din gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya karyata ko ya yi raddi ga waɗanda suke cewa Qur'ani waƙa ne, ko su ce Qur'ani bokanci ne. To zantuttuka suna nan da yawa game da Alqur'ani, cewa Qur'ani kun ji mun faɗa, wasu ce tatsuniya ce ta mutanen farko, wasu ce sihiri ne, wasu ce Qur'anin ma kawai magana ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu ce Qur'anin kaza ne. To shine Allah ce huwa a'lam, Allah ta'ala shine mafi sani bima tufiduna fihi, da abin da kuke kwarara a cikin sa. Kafa bihi shahidan, Allah ya isa ya zamanto shaida baini tsakanina wa bainakum da tsakaninku. Allah ya isa ya zamanto shaida akan hiwar, tattaunawa da ke tsaka abin da ke gittawa tsakanina da ku. Ni ina faɗar cewa shi fa Qur'anin nan Allah ne ya aiko ni da shi ko magana shi ce. Ku kuma kuna faɗin wasu zantuttuka daban, kuna kwarara a cikin zantuttuka daban-daban, wannan ku ce kaza ne, ku ce kaza ne. To kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zamanto shaida baini tsakanina wa bainakum da tsakaninku, na yanda kuke ƙaryata ni, kuna ƙaryata Alƙur'anin, Kuna faɗin maganganu daban-daban wato ainihin game da Alƙur'anin. Allah ya isa ya zama to shaida. Dama kuma wannan ka'idar haka take. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai mai shaida. Ranar kiyama Allah zai yi shaida tsakanin shi da mutanen shi wanda ya isan ma Alƙur'ani amma suka zo suka butulce ma Alƙur'ani din. Ranar kiyama Allah shaida tsakanin su, Allah ta'ala zai shaida. Dama ka'idar babu al'ummar da ba za a yi mata shaida ba, kamar yadda aya ta Suratul Nisa ita ambata: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya ka gani a lokacin da muka zo ma kowace al'umma da mai mata shaida? Kowace al'umma sai Allah ta'ala ya zo mata da mai shaida. Mutanen Annabi Nuhu Allah zai zo musu da mai shaida. Mutanen annabi abin Zakariya, Annabi Musa, Annabi Yahya, Annabi Isa, duk sauran annaba. Waye masu shaidar? Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzan Allah ya ce za a kira Annabi Nuhu ranar alkiyama, za a ce: "Ya kai Nuhu, mun aike ka zuwa ga mutanen ka, shin ka isar musu?" Sai ya ce: "Na isar." Sai Allah ya kalli mutanen Annabi Nuhu ya ce: "Kai, mun ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai shaida." Ina za mu gane wannan? Shine ayat da muka karanta a Suratul Nisa: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i. Kai kuma zaka yi mutanen nan shaida. To idan ya zamanto wato ainihin Annabi Muhammad ya mana shaida, to shi kuma wa zai mai shaida? Shi manzon Allah. Shi kuma Allah ta'ala zai mai shaida. Shi yasa ya ce kafa bihi shahidan, ya isa ya zamanto shaida baini, tsakanina, wa bainakum, da tsakaninku. Na isa muku da Alqur'ani nan kuma na faɗi muku meye Alqur'ani, ko kuma kun karyata Alqur'ani, kun rinka zantuka daban-daban game da Alqur'ani din. Ni dai na gama nawa, na yi abin da Allah ta'ala ya dora min. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ta'ala ce wa huwal ghafurur rahim. Kuma Allah ta'ala shine al-ghafuru, shine mai gafara, ar-rahim shine mai jin kai. Babban malamin tafsiri Allama Muhammad Siddiq Hassan Khan a cikin tafsirin sa da ake cewa Fathul Bayan fi Maqasidil Qur'an yake cewa wannan cewar da aka yi wa huwal ghafurur rahim kamar har ila yau lallashin mushrikan nan dai ne ake yi cewa su fa dawo, har yanzu Allah ta'ala bai fushi da su ba, domin su gane cewa fushin da Allah yake da su shine isin mai shirka. Amma da za su tuba su haƙura daga wannan shirka da suke, su dawo su bauta ma Allah ta'ala, to Allah lale marhaban yake da su. Shi yasa ya ce wa huwal ghafurur rahim. Kuma Allah ta'ala shine al-ghafuru, shine wato ainihin mai yawan gafara, ar-rahim, Allah ta'ala shine wato ainihin mai jin kai. Allah ta'ala ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Ina ga za mu takaita a nan, tunda dama yanayin tafsirin da aka fara shi ba fara da wuri ba, kuma ga yanayin ga lokaci yayi, dama kuma abin da ba zo da littattafan tafsirin ba dai haka nan da wannan jaraba. To abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kanmu, ya ji kan malamin da iyayen da kakanninmu. Allah ya tsare mana imanin mu. Duk inda zamani ya zo canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ƙara mana imani da ikhlasi da takawa cikin zukatanmu. Ya Allah, ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan karatu da muke, Allah muna roƙonka ya Allah ka kwarnye mana matsalolin Najeriya da matsalolin sauran ƙasashen musulmai da duniya ma baki ɗaya. Allah muna roƙonka ya Allah ka zauna da mu lafiya, ka sa aljanna Firdaus ita ce makoma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.